Jiya 25 ga watan 6, 2024, Davido da Chioma suka yi aure. Wannan shahararren mawaƙin zamanin da aka fi sani da suna Davido ya auri masoyiyarsa mai suna Chioma. Amma kuma sani ga wasu abubuwa da ba ku sani ba game da Davido kafin auren shi da Chioma. A lokacin baya, Davido da Chioma sun sha samun matsaloli daban-daban sabili da Davido ya cika bin mata sosai. Cikin wannan shekarar kawai mata sama da mata huɗu sun zarge shi da cewa sun kwana da shi kuma ya yi musu ciki. Ko da ke shi shahararren mawaƙi ne, mutane da yawa za su so su rinƙa mai abubuwan da bai yi ba, amma duk da haka akwai kuma tabbacin da cewa Davido yana son mata da yawa kuma ya aure a shekarun ba, sorry, yana da yara da ba Chioma ta haifan mai ba. Kafin Davido ma ya haɗu da Chioma, ya yi soyayya da mata kusan za mu ce sama da 10 wani kusa, kuma mata huɗu sun haifan mai yara. Matar ta farko ta haifan mai yara, yarinyar sanata nan da aka fi sani da suna Dele Momodu, ta haifan mai yarinya mace mai suna Sophia. Bayan haka kuma, kar ku manta a shekarar COVID ne, shekarun baya, Davido da Chioma suka rasa babban ɗansu namiji, faɗa a cikin swimming pool ya rasa ransa. Mutane da yawa suna cewa sun yi amfani da shi ne don su yi kuɗi, amma tun kafin lokacin ma suna da kuɗi. Ita Chioma babbar celebrity ce, tana da mabiya da yawa a shafukan yaɗa zumunta. Nan kuma ita ma kanta ta yi soyayya da mutane daban-daban kafin Davido. Eh, wannan tabbas ne. Lokutan da suka zo aka ganin da cewa kamar iyayenta ne suke tilasta mata da aure shi saboda da kuɗin shi. Me ku a ganin ku? Wannan shine dai ɗan gajartaccen tarihin soyayyar Davido da Chioma da kuma soyayyar Davido da wasu matan daban-daban.